Jihar mu ta Sokoto, inda muke karanta littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ɗan koma baya kaɗan a cikin fasalin da muke ciki. Za mu koma farkonsa. Faslun fil qawli fi ismatil mala'ikati alaihimus salam. An ga wurin ko? Fasalin da yake muna magana dangane da kariya da Allah ya ba mala'iku. Su ma mala'iku masumai ne, duk da akwai wata magana da wasu malamai suka shigar dangane da ismas, shin dukkan mala'iku suke masumai ko a'a akwai mala'ikun da suna iya yin wani abu wanda ba daidai ba? Za mu gani insha Allah. Malam ya ce ajma'al muslimuna ala anna al mala'ikata mu'minuna fadala. Musulmai sun yi ijma'i akan mala'iku, akan cewa mala'iku mummunai ne, babu kahiri cikin mala'iku, ba mala'ika kahiri. Fadala kuma mafifita ne, wato halitta ce mai daraja. Wattafaqa a'immatul muslimin, shugabannin musulmai sun yi ittifaqi anna hukumul mursalin minhum hukumun nabiyyin sawa'un fil isma kama zakarna ismatihim. Anna hukumul mursalin, cewa hukuncin waɗanda an ka aiko, minhum daga cikin mala'iku, hukumun nabiyina, hukuncin su ɗai da annabawa na mutane, sawa'un daidai suke, fil ismati, dangane da kariya daga yin laifi, ba su yin laifi, su ma masumai ne kamar yadda annaba suke masumai. Kama zakarna ismatihim, kamar yadda mun ka ambaci isma ta annabawa, to su ma haka mala'iku suke. Wa annahum fi darajatil anbiya'i, kuma matsayin su guda da annabawa, wa huquqihim, kuma haƙoƙin su guda. Wa tabligu ilaihim lil anbiya'i kal anbiya ma al umam. Wa tabligu, iyarwa, ilaihim, wato ga zuwa ga mala'iku, lil anbiya'i, ga annabawa, mala'iku su iyan ma annabawa, kal anbiya'i, su ma kaman annabawa ne, ma al'umami tare da al'ummomi. Kamar yadda mala'iku, wato kamar yadda annabawa sun iyar da saƙo zuwa ga al'ummarsu, haka su ma mala'iku ‘yan aikin Allah ne zuwa ga annabawa, ba mala'ikan da bai iya da saƙo ba. An ji wannan ko? Waqtalafu fi ghairil mursalina, amma malamai sun yi saɓani dangane da mala'ikun da ba aiko su aka yi ba. Wato kamar yadda Allah ya ce muna zaɓar wato manzanni daga cikin mutane daga kuma cikin mala'iku. Kenan akwai mala'ikun da an manzanni, akwai waɗanda ba manzanni ba ne. To manzanni daga cikin mala'iku kamar manzanni ne daga cikin mutane, masumai ne, ba su yin zunubi, kuma sun iyar da saƙo zuwa ga annabawa da manzanni kamar yadda annaba suka iyar da saƙo zuwa ga al'ummarsu. To sai malamai suka ce waqtalafu, malamai sun yi saɓani fi ghairil mursalina, ga mala'ikun da ba a aika su zuwa ga wasu annabawa ba, minhum, daga cikin mala'ikun. Wa dhahaba ta'ifatun ila ismati jami'ihim, wata jama'a daga cikin malamai suka tafi kan cewa mala'iku sabo, sawa'un waɗanda Allah ya tura zuwa ga annabawa ko ma waɗanda bai aika su zuwa ga kowane annabi ba. Wa taju bi qaulihi ta'ala, waɗanda sun kace mala'iku dukkan su masumai ne, sun kafa hujja da faɗin Allah da yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ba su saba ma Allah ga abin da ya umarce su, suna aikata dukkan abin da ya ba su umarni. Wa bi qaulihi, da kun faɗin Allah, wa ma minna, mala'iku suke faɗa da bakinsu cewa ba wani daga cikinmu illa lahu, face yana da maqamun, wani matsayi, ma'lumun, sananne. Wa inna, lalle mu, lanahnu safun, masu yin sahu sahu ne wajen bautar Allah. Wa inna, lalle mu, lanahnu musabbihuna, masu tsarkake Ubangiji. Wa bi qaulihi, da kun faɗin Allah, wa man indahu, da waɗanda a wuri ne, la yastakbiruna an ibadatihi, ba su yin girman kai ga bauta ma Allah, wala yastasiruna, ba su yankewa. Yusabbihuna al-laila, suna wato tsarkake Allah da daddare, wannan nahara, da wuni, la yafturun, ba su kasawa. Wa bi qaulihi, da kun faɗin Allah, innal ladhina inda rabbika, lalle waɗannan da a wurin Ubangijinka, la yastakbiruna, ba su yin girman kai, an ibadatihi, daga bauta masa, Wa yusabbihuna, suna je ma Allah tasbihi, wa lahu, gare shi, yasjuduna, suke yin sujuda. Wa bi qawlihi, da kun faɗin Allah da ya ce kiramin, mala'iku masu karamci ne, barara, masu daraja ne. La yamassuhu illa al-mutahharun, da kun faɗin Allah da ya ce la yamassuhu, ba mai shafar alqur'ani, illa al-mutahharun, sai waɗanda aka tsarkake. Wasu malamai suka ce mala'iku ake nufi ana. Su kaga wato waɗannan dalilai ne da ke nuna mala'iku Allah dukkan su masumai ne, kamar yadda waccan jama'a ta tafi akai. Wa dhahaba ta'ifatun, amma akwai wata jama'a daga cikin malamai ta tahi ila anna hadha khususun lil mursalin minhu, cewa waɗannan ayoyi masu nuna mala'iku ba su saba ma Allah, wato sun keɓanci waɗanda Allah ya aiko daga cikinsu, wal muqarrabina, da kuma dangin mala'ikun da ake kira muqarrabina, 'yan kusa ga Allah. Watajju, sun kafa hujja akan cewa akwai mala'ikun da suke iya sabawa, bi ashiya, da wasu abubuwa, zakaraha ahlul akhbari wat tafasiri, malaman da suke da wato suke tarihi da kuma tafsiri sun ambaci wannan. Na nazkuruha insha Allah, malai ya ce za mu ambace ta insha Allah ba'du, daga baya. Wa nubayyinu alwajha fiha, kuma za mu bayyana fuskar da sun ka ta sama wadda da ita suke kafa hujja akan cewa daga cikin mala'iku akwai masu sabo insha Allah. Was-sawabu, amma magana mafi inganci, ismatu jami'ihim, kariyar da gaba ɗayansu suke da ita daga yin zunubi, dukkan su masu mai ne. Wa tanzihu janabihim, da kuma wato nisantar da sashen su daga yin sabo, arrafi, maɗaukaki, an jami'i ma ya hutu min rutubatihim, daga dukkan abin da ke kayan musu da daraja, wa manzilatihim, da matsayinsu, an jalili miqdarihim, saboda wato daraja su mai girma ce. Wa ra'aytu, na ga ba'd shuyukhina, sashen malaman mu, ashara, yayi nuni, ila alla hajata lil faqih bil kalami fi ma'siyati fi ismatihim, cewa babu buƙata malamin fikihu ya zauna yana tattaunawa dangane da mala'iku masu mai ne ko ba masu mai ba. Sai ce a shi bai ga fa'idar haka ba. Wa ana qulu, mala ya ce a a inna lil kalami fi dhalika, akwai fa'ida, fa'idar da akwai ga yin magana dangane da mala'iku cewa masumai ne, malil kalami, irin ta akwai fi ismatil anbiya'i, wajen kariyar da annaba suke da ita a abin nan. Shine mala ya ce akwai min al fawaid allati dhakarnaha, fa'idodin da mun ka ambata, saboda kamar yanda annaba suke masumai kuma yan aiki zuwa ga mutane, wanda in ka ce annabi ya yi kuskure, to wannan kuskuren kaga zai iya taba abin da ya zo da shi na manzanci. Haka su ma mala'iku dole a ce masumai ne, saboda su ne Allah yake aikowa zuwa ga annabawa. Don haka in an ka jingina musu wani abu wanda ba daidai ba, to zai iya taba saƙon da sun ka zo da shi. Famin mahtajja bihi man lam yujib ismata jami'ihim, yana daga cikin abin da ya kafa hujja da shi, wane ne wanda bai wajabta kariyar da gaba ɗayan mala'iku suke da ita daga yin zunubi ba? Kisatu Haruta wa Maruta, kisa Haruta da Maruta. Wa ma zakara fiha, da abin da an ka ambata ciki, wa ma zakara fiha ahlul akhbari, da abin da masu labarai suka ambata ciki, wa naqalahu al-mufassirun, su ko masu tafsiri suka cirato da gare su. Wa naqalatul mufassirin, da kuma abin da masu ciratowa masu tafsiri suka cirato. Kuma ruwaya, da abin da an karwaito, an Ali wa Ibn Abbas fi khabarihi ma, cikin labarin su Haruta wa Maruta, wa ibtila'ihima, da jaraba da aka yi musu. Wato Haruta da Maruta, kissa ta sazo cikin Suratul Baqara ko Allah ce cikin wata wa ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Maruta ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. To an ce mala'iku ne wai guda biyu da sun kaga dan adam yana saba ma Allah a bayan ƙasa, sai suka ce gaskiya ya kamata a canza dan adam, a sa su mana, su ba su saba ma Allah. Kisa tana da fuskoki daban-daban. So shine Allah ya ce to bari a saukar da ku bayan ƙasa. Shine aka saukar da su, aka rakkaba musu sha'awa irin wadda ake sa ma ɗan adam. To suna wa mutane hukunci a bayan ƙasa.
Sai su koma inda Allah. In marice yayi da sai kuma sai su dawo. In ban manta ba, haka Shehu da Abubakar Mahmudu Jumi ambata a cikin littafinsa. So wata rana sai ga wata mata ana kiranta Sahara, sai ta kawo musu ƙara, sai ta birge su. Shine a suka nemi su yi aikin asha da ita, saboda suna ɗauki da sha'awa irin ta ɗan adam. So shine ta ƙiyarda, ta ce a'a, sai kun koya min abin da kuke karantawa kuna tahiya sama. Sai suka yadda, suka amince, suka koya mata. To bayan sun ƙare hukunci, sun karanta, sun yi abin da suka yi da ita, sai suka karanta addu'a suka yi sama, ita ma sai ta bi su. Can sai aka mai da ita tauraro, ita ce ake kira Zahara. Suka cewa so shine Allah yake ce musu, to ashe ba ku ga abin da nake ce muku ba, gashi yanzu ga abin da kuka yi na ɓanna inda bai dace ba. To shine sai aka ce to yanzu su zaɓi wace kala azaba suke sa a yi musu don sun saba, azabar duniya ko azabar lahira. To sai suka zaɓi azabar duniya wadda mai karewa ce. To sai aka saukar da su a nan Babila, tana cikin Iraki. To ana ta yi musu azaba, shine wata wato nan wurin sai ana ɗan ɗaga musu ƙafa, suna koya mutane sihiri, suna ɗan samun abin da sun kaci. Shine wata ba ma tatulu shayatinu ala mulki Sulaiman ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra kuma unzila alal malakaini bi Babil Harut. To wannan duk shirme ne gaskiya, aiki ne na Yahudu. Wato ayoyin suna da fassara daban-daban wurin malamai. To shi sai suka ce in dai har mala'ika wato Haruta da mala'ika Maruta za su iya saba ma Allah, to ba za a yi cewa masumai ba ne, ba a cewa mala'iku dukkan su masumai ne, tun daga Haruta da Maruta ga abin da sun kai. To sai malai ya ce fa'alam, ka sani, waffaqaka Allah, Allah ya maka gam da katar, da mu ma gaba ɗaya Allah ka yi mu da gam da katar. Akhbar cewa waɗannan labaruka lam yurwa min ha shay'un, ba abin da an karwaito daga cikinta, la saqimu wala sayu, ba wai mai lahiya ba, hatta da marar lahiya ba a samu ba, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Walaysa wa fi shay'in yu'akhadhu bi qiyasin, kuma babu wani abu na wannan labari wanda za a sa qiyasi a yi aiki da shi ya zamo dalilin shi qiyasi, tunda akwai abin da yake da goyon bayan aya ko hadisi, wani kuma ijma'i, wani kuma kiyasin sa za'i. To wannan ba a ji shi daga Allah ba, ba a ji shi daga manzon Allah ba, kun ba wata gaba wadda za ta ba da damar a yi kiyasin shi da wani shi. Wallazi minhu fil qur'ani, abin da ma ya zo cikin Qur'ani, ikhtalafa al mufassiruna fi ma'anahu, masu tafsiri sun yi saɓani dangane da ma'anarsa. Wa an kara ba'dhum qawla ba'd, sashen su sun yi musu maganar sashi. Wa ankara aidan ma qala ba'dhum fihi kathirun min as-salaf kama sanazkuruhu, da yawa daga cikin magabata sun yi musu abin da sashen su sun ka faɗa kamar yadda za mu ambace shi. Wa hadhihi al-akhbaru min kutubil yahud, waɗannan labaruka da ake karanta waɗanda sun ka shafi mala'ika Haruta da mala'ika Maruta, an samo su ne daga cikin littafan Yahudu, waftira'ihim, da kuma kiran ƙaryarsu, kama nasahu Allah ta'ala, kamar yadda Allah yayi zo mana da shi karara a nassance. Awwalul ayati, farkon ayoyi, min iftira'ihim bidhalika, na kiran ƙaryar da sun kai ala Sulaiman alaihi salam, wa takfirihim iyahu, da kafirtawa da sun kai mai. Kasan su annaba babu annabin da ya tsaye, Yahudawa ba annabin da ya tsira daga sharrin su, Allah ma bai tsira daga sharrin su ba. In kana karanta abin da suke faɗa ma Allah sai kayi mamaki, kahirci ƙarara. A to annabawa daraja gare su wajen Yahudu, wayanda sun kai ta kashe su, suka yi ta kashe annaba, yankan rago suka yi ma annabin Allah. So dan sun zo sun bata mai suna, ai don sun bata ma wani annabin Allah suna, ai ba abin mamaki ba ne. Mala ya ce waqadin tawatil qissatu ala shunu'in azima, kissar Annabi Sulaiman, kissar Haruta da Maruta ko kissar Annabi Sulaiman ta tattaro ala shunu'in, akan mugun abu, azima, mai girma. Wa hana hanu nuhabbiru fi dhalika ma yakshifu an qita'i hadhihi al-ishkalat insha Allah. Mala ya ce gashi insha Allah za mu yi ƙoƙari mu zo da abin da wato ko nukhabbiru, ko za mu ba da labarin. Shine ya ce akwai matsaba da ta ce nukhabbiru, Amma dai abin da ya rubuta mana shine nuhabbiru. Yan ce nuhabbiru, za mu tace, za mu tace mu rarrai shine. Wa hana hannu ga mu nuhabbiru, za mu tace fi zalika, a cikin wannan labari na kisa Haruta da Maruta ko Annabi Suleiman, ma yakshifa, abin da zai yayi an gita marhin hadhihi al-ishkalat, waɗannan rikita, insha Allah, in Allah ya so. Fahtulifa awwalan, na farko dai malamai sun yi saɓani fi Haruta wa Maruta, dangane da Haruta da Maruta, hal huma malakani, shin wai ma mala'iku ne, au insiyani, ko kuma a'a mutane ne guda biyu? Wasu suka ce kai mutane ne, ba wani mala'ika Haruta, ba wani mala'ika Maruta. Wa hal humal muradu bil malakaini, kuma abin da ake nuhi da ambatonsu a nan mala'iku ne guda biyu, amla ko a'a? Wa halil qira'atu malakaini aw malikaini? Sannan qira'at yaya take? Malakaini tace ayi malamun fataha, yan ce malaku mala'iki, jami'in shi mala'ikatu, yan ce maliku sarki, biyu sai a ce malakai, malikaini, malikaini, sarakuna biyu, musanna kenan, jam'i kuma mulukun. To me ake nuhi? Shine wato malakaini, akwai ƙira'an malakaini ita ce karɓaɓɓa, ko malikaini wadda shaza ce, bi fatai lamu aima lamun aima lamun fataha waccan ta farko malakaini, aw bi kasriha, ko kuma ta biyu din malikaini aima lamun wasali ƙasa. To shine mala ya ce wace ce? Sai mala ya ce ina ne? Na'am. Wahal ko wahal shin ma fi qaulihi, abin da a cikin maganarsa, fi qaulihi, abin da ya zo cikin maganar Allah, wa ma unzila alal malakaini, ma ɗin nan nafiya ce ko musbita? Wa ma unzila, za a ce ba mu saukar ba, alal malakaini, akan mala'ikun nan guda biyu, ko wa ma da abin da unzila an ka saukar alal malakaini akan mala'ikun nan guda biyu. Domin in ka ce wa ma unzila ba a saukar ba, ka kore. In ka ce wa ma unzila, da abin da an ka saukar, ka tabbatar. To qira'at ta tabbatarwa ce, ma ɗin nan nafiya ce ko musbita? Wa ma yu'allimani min ahadin, haka kuma da abin da sun ka sanar da wani, ko kuma a'a ba su sanar da wani ba, nafiya aw mujiba? Shi wannan maɗin nafiya ce, korewa ta kai, aw mujiba, ko tana tabbatar da hukunci ne? Fa aktharul mufassirina, mafi yawancin malaman tafsiri, kalu suka ce inna Allah ta'ala imtahana an-nasa bi malakaini bil malakaini, su dai mala'iku ne guda biyu, Haruta da Maruta, da Allah ya jarabe mutane da su, li ta'limi sihiri wa tabyini, domin karantar da sihiri da bayyana shi. Wa anna amalahu kufrun, amma in ka zo yi sai sun ce ma to fa yin sihiri kahirci ne. Faman ta'allamahu kafara, wanda ya nemi ilimin sihiri ya kahirta. Wa man tarakahu amana, wanda bai koyi shi ba kuma yayi imani. Qala Allah ta'ala hikayatan anhuma, Allah yana muna hikaya da gare su, inna ma nahnu fitnatun, mu jarabawa ne, fala takfur, kada ka kahirta. Wa ta'alimuhuma, karantar da mutane da suka yi, linnasi, shine karantar da mutane da suka yi, lahu ta'alimu inzari, karantar da mutane da suka yi ga sihiri, suna karantar da mutane sihiri ba don su je su yi sihiri ba, a ta'alimu inzari, suna koya musu ne, suna sanar da su ne don su ji tsoro. Ay yaqula liman ja'a yatlubu ta'allumu, suna cewa duk wanda ya zo neman sihiri, la taf'alu kaza, ka kai kaza, fa innahu yufarriqu bainal mar'i wa zawji, in kai hakan zai raba tsakanin mutum da matarsa. Wannan kuma ita ce babbar alaka wanda ba kasafai kake samun ta ba. A to baka kallon Ubangiji ya ce yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Ai inda nazari irin namu ake kallo sai a ce yufarriqu bainal waladi wa walidi. Saboda yanzu in an ce ma wace alaka tafi kowace alaka ƙarfi, sai ka ce alaƙar da ke tsakanin ɗa da uba. To ko alaƙar da ke tsakanin ɗa da uba ba ta kai alaƙar da ke tsakanin mace da mijinta ba, wanda kuma wannan alaƙa ce ta jini, amma wace alaƙa ce wadda daga baya aka samar da ita saboda girmanta. Domin wannan alaƙa ta mata da miji ita ce sanadin alaƙar ɗa da uba. Wannan kenan alaƙa ce wadda Ubangiji ya ƙulla shi, yasa za ta yi ta baka mamaki. Tun ne Zai je wani gari ya taba ganin yarinyar ba, amma ya ganta ya ɗauko ta ya kawo ta garin su, kuma shi kenan ya rabota da iyayenta da danginta da duk abin da ta saba, za ta ci gaba da rayuwa tare da shi, kuma ta yadda ta mutu a inda wato ta samu kanta. Su kaga wannan sai Allah. Zaka alaka ce mai ƙarfi wadda wa'insu wawaye suke ƙoƙarin lalata ta nan take. A ɗaura aure ba a daɗe ba sai ka ji ya sake ta, saboda rashin sanin girman wannan alaƙa ɗin. Da haka sai kawo rashin hankuri. Sassa dattawanmu Allah ya saka musu da alkhairi, da damansu suna nan da matatakinsu na farko. Amma in za ka tara samarinmu 'yan shekara 30, 35, wanda ya shekara 3 ko 4 da aure, sai ka iske ya yi ta canji, ba ma canji guda ba, saboda ba hankuri. Su matan ba hankuri, mazan ba hankuri, sai ƙarya. Allah ya sauye. To sai malam ya ce Allah ya dace sai su ce mai mutum fa innahu, wannan sihiri in ka koye shi, yufariqu bainal mar'i wa zawjihi, yana rabawa tsakanin mutum da matarsa. Wala tatahayyalu bi kaza fa innahu sirrun, ka kuyi kirdaron kaza sihiri ne, shine wala tatahayyalu bi kaza, wato dubarun da aka yi na sihiri na kau da ido kada ku yi su, domin in kun kai hakan sihiri ne. Fa innahu sirrun fala takfuru, shi ko sihiri koyansa kahirci ne da yin shi, kakko kahirta. Fa ala hadha, bisa wannan fi'lul malakaini ta'atun, in mun ka kalli wannan kenan aikin da mala'ikun sun kai aiki ne na Allah, biyayya ce ga Allah. Wa tasarrufuhuma fi ma umira bihi laysa bimasiya, jujjuyawar da sun kai ga abin da aka umarce su da yin shi ba sabo ba ne. Wa ya li ghairihi ma fitina, amma wasun su in ya ce yayi sihiri to ya zamo jarabawa gare shi. Mun bayyana wannan fassara jama'a ko? Idan sai zamo kissar da ta zo mana cikin suratul baqara to tana tabbatarwa ne, wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Sai zama ma unzila alal malakaini, suna koya ma mutane sihiri, wa ma unzila, da abin da an ka saukar, alal malakaini, da mala'ikun nan guda biyu, bi Babila, waɗanda an kai nan Babila, Haruta da Marut. Sai zama tabbatarwa ta kai. Warawa ibn Wahab, ibn Wahab yayi ruwaya an Khalid ibn Abi Imran annahu dhukira indahu Harut wa Marut. Shi Harun Abi Imran an ambaci Haruta da Maruta a wurinsa, wa annahu ma yu'allimuna sihira, cewa ai suna koya mutane sihiri. Fa qala, ya ce nahanu nunazzihu ma an hadha, mu muna nisantar da su daga wannan. Kenan mala'iku ne na ƙwarai, wato mala'iku ne masu imani masu gaskiya. Faƙara a ba'aduhum, sai sashen suka ce akramakallahu, ai Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini, da abin da an ka saukar akan mala'ikun nan guda biyu. Faqala Khalid, sai Khalid ibn Abi Imran ya ce lam yunazzal alaihima, ba a saukan musu ba. Haka wa ma unzila, ba a saukar ba, ma ɗin nan nafiya ce ba mujiba ba, ba a saukar ba alal malakaini. Fa hadha Khalidun, wannan fa malam Khalid ne, babban malami, ala jalalati wa ilmihi, aka gashi da ilimi da ɗaukaka, nazzahahuma, ya tsarkake waɗannan mala'iku an ta'alimi sihiri, daga wato sanar da sihiri, alladhi qad zakara ghayruhu annahuma ma'dhunun lahum fi ta'limihi, wanda wani malam Khalid ya ambaci cewa ai su mala'ikun nan guda biyu an ba su izini fi ta'alimi, su je su karantar da sihiri, bi sharitatin, da sharadi ɗaya, shine an yubayyana annahu kufrun, su bayyana cewa shi kahirci ne, wa annahu imtihanun, jarabawa ce min Allah ta'ala, daga Allah, wabtila'un, wato gwaji ne. Fa kaifa la nunazzihuhuma an kaba'iril ma'asi, in dai hat malam Khalid ya kore musu wato koyar da sihiri, don me ba mu kore musu aikata kaba'ira wal kufri, da kafirci, al mazkuru fi tilka al akhbar, wadda an ka ambata a cikin waɗannan wato labaruka cewa ai annabawa ne, wato Allah ya sai mala'iku ne, Allah ya sanya musu shawa har suka zo suka yi alfasha da wata. Wa qawlu Khalid, faɗa Khalid ya ce lam yunazzal, ba a saukar ba, yuridu annama nafiya, yana nuhin ma ɗin nan da ta zo korewa ta kai, Kenan wa ma unzila alal malakaini, ba a saukar ba akan mala'ikun nan guda biyu. Wa qawlu Ibn Abbas, kuma ita ce fassara Abdullahi dan Abbas. Wa qala Makkiyu, Makki ya ce wa taqdirul kalam, yadda ake kaddara maganar, wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kahirta ba, yuridu bis sihiri, yana nufin bai yi sihiri bai kahirta. Allazi ifta'alatu alaihi shayatin, wadda shaydannu sun ka kikkire ta gare shi. Wattaba'atuhum fi dhalika al-yahud, Yahudawa sun ka bi su. Ka san shedannu, shedan ne, wato lokacin da Allah ya karɓi Annabi Suleiman ya koma ma Allah, sai shedan ya zo ya ce wa mutane, ku fa Annabi Suleiman ba banza tassa ya ainihin wato rene ya mullake ku ba, dalilin mallakarsa dan sihiri ne, amma in kuna so ku daga gadon shi na mulki akwai kwankwamai na da abubuwa, kuma shi shedan sai je sa su, shi ya sa su, sai suka daga, sai suka ga abubuwa ga su nan tarkace na sihiri, suka ce oh, da wannan ne Annabi Suleiman ya mallake mu, sai kowa fantsama cikin sihiri. Yahudawa suka ce gaskiya ne, Annabi Suleiman dan sihiri ne. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa ya kamata mu yi hattara dangane da abin da ake jingina ma annabawa, kamar yadda malam ya ambato mana a baya. Dole sai mu yi taka tsantsan, ba ko wani abu ba ne za a jingina ma annabi. A da a ƙasar nan an yi ta hotunan annabawa, ko ba haka ba, sai kaga an yo annabi. To ya kamata a yi hattara, ba wai annabi ba, duk da addinin mu ba komi ya kamata mu ji ba nan take musallama wai, matuƙar ba cikin alƙur'anin mu ya zo ba, ko hadisan manzon Allah, ko kun bincike ne na malamai masana. Akwai muna da malaman musulunci masana addini, wasu masana addinin kuma sun san duniya. Kaman shekarun baya an yi ta yada wani sauti cikin kafafen yada labarai, wani ƙugi cewa wai an je can cikin ƙasa ne sai aka sa kyamara, to shine sai ta fito da wannan ƙugin da kuka, wai wasu ne ake ma azabar kabari. Su kaga wannan musulmi bai kamata ya gaskata shi ba. Yana yiwa sharri ne na Yahudawa su fito muku da shi ku ɗauka. Shi kenan sai ka ji ana cewa, sai ji ana cewa kaji fa, kaji ana azaba kabari ga wasu, kaji sauti. Shi ko Yahudawa sai su yi ta dariya, ce kalli yadda suke addinin nasu, mu mun ka aza su bisa ga amma sun gasgata, dama addini ne na kwashi kwaram. Wa bitali wa ya ce ma azaba kabari wato harka ce ta duniya, barzakhiyya, ayatul barzakhiyya, Allah ɗaya sa hakikaninta, rayuwa ce ta biyu wadda ba wanda ya sa hakikaninta, kuma ba wata na'ura, don gaibi ne, ba wata na'ura da za ta iya gano hakikaninta. Don haka sai mu kiyaye, akwai abubuwan da ake jingina ma addinin mu domin mu riƙe su a matsayin addini, sai maƙiya su yi dariyar mu, su suka zo da abinsu. No ba haka ba. Da haka sai mala ya ce ƙalal makki ko wa ma unzila alal malakaini, ba wato shine qala makkiyu, makkiyu ya ce huma Jibrilu wa Mika'ilu. Wa ma unzila alal malakaini ya ce Jibrilu da Mika'ilu ake nuhi wannan. Idda al yahudu alaihim al maji'u bihi, wato Yahudawa sun yi musu da'awar zuwa da shi, kamar da'au ala Sulaiman, kamar yadda sun kai da'awa ga Annabi Sulaiman suka ce ai dan sihiri ne. Fa aqadhabahum Allah ta'ala bi qawlihi fi dhalika, sai Allah ya karyata su. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaydannun aljannu sun ka kahirta, yu'allimuna an-nasa sihra, suna koya mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta, da kuma abin da an ka saukar a nan Babila akan mala'ikin nan Haruta da Maruta, in mun yi kira'a ta tabbatarwa. Kila aka ce huma rajulani, Haruta da Maruta wato mutane ne guda biyu, ta'allama da suka koyi sihiri. Qala al-Hasan, Hasan ya ce Haruta wa Maruta iljani, Haruta da Maruta wato manyan mutane ne guda biyu, iljani wato wasu ƙatta ne guda biyu daga cikin mutanen Ajam waɗanda ba Laraba na ba. Haka yake cewa in ji wa Al-Hasan al-Basri. Min ahli Babil, daga cikin garin Babila suke. Wa qara'a, sai karanta wa ma Menene unzila alal malikaini? Ba a saukar ba ga sarakunan nan guda biyu, bi kasrin lam, ai malamun kasra, malikun biyu sai a ce malikaini. Wa takunu ma ijaban ala hadha, sai bisa wannan sai ma ta zamo tana tabbatarwa ne wa ma unzila, da abinda an ka saukar, alal malikaini, akan mala'ikun nan guda biyu. Wa kaza qira'atu Abdurrahman ibn Abza, haka Abdurrahman dan Abza ya zo da qira'ar bi kasril lam, malikaini, walakinahu qala al malikani huna, sai dai shi a tashi fassara sai ya ce sarakunan biyu nan da ake nuhi Dawud wa Sulaiman, annabi Dawud da annabi Sulaiman. Wa takuna ma nafyan ala ma taqaddama, to kun bisa ga abin da ya gabata sai na ma nan ta zamo korarra ce kenan. Wa ma unzila alal malikaini ba a saukar ba. Wakila an ce kana malikaini min bani Isra'ila, a waɗannan sarakuna ne guda biyu daga cikin banu Isra'ila. Famasakhahum Allah, sai Allah ya shafe su. Hakahu Samarkandi, haka Sarmakandi yayyo hikaya. Wal qira'atu bi kasri lami shadha, qira'an nan ta cewa malikaini, sarakuna guda biyu, shadha ce. Famahmilul aya, ana ɗaukar aya a ɗora ta ne ala takadiri Abi Muhammadin Makki, bisa abinda Abi Muhammadin Makki ya kaddara, wato hasanun, yan hakan yana da kyau. Ya tanazzahul mala'ika ko yunazzihul mala'ikata, yana tsaftatar da mala'iku, ya nisantar da su, wa yuzhibur rijsa anhum, da tafiyar da kazanta daga barinsu, wa yutahhiruhum tatahira, yana tsarkake su. Wa qad wasafahum Allah bi annahum mutahharuna, Allah ya siffanta mala'iku cewa su fa abin tsarkakewa ne, wa kiramun, kuma ga karamci, barara masu biyayya da ihsani zuwa ga Allah. Wala ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah da abin da ya umarce su. Wa mimma yadhkurunahu qissatu Iblis, yana daga cikin abin da suke ambato kissar Iblis, shedan, Allah ya tsine mai albarka. Wa annahu kana minal mala'ikati, suka ce ai shedan mala'iki ne, wa ra'isan fihim, kuma shugaba ne a cikin su. Wannan ma bai inganta ba. Wa min khuzzanil janna, bal ma yana cikin masu hukun aljanna, ila akhir ma hakauhu, zuwa ga ƙarshen abin da sun kayo hikaya. Wa annahu istathnahu minal mala'ika, dalilin su Allah ya toge shi daga cikin mala'iku bi qaulihi fasajadu illa iblisa, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Ka fahimci karatun. Wa idh, ka ambaci lokacin da ƙulla mun kace lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li adama, ku yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujuda. Suwa? Mala'iku. Illa iblis, sai Iblis. Kenan yana cikin mi? Mala'iku. Tunda an ce mala'iku ku yi sujuda sai suka yi, sai Allah ya ce Iblis bai yi ba. Yanzu haka kawai sai muka ce kowa ya ƙarabo gaba, duk mutanen da annan su ƙarabo gaba, kowa ya ƙarabo gaba, sai muka ce sai fa Malam Harun shi kan bai ƙarabo ba. Kenan Malam Haruna ya nuna yana cikin mutane ko ba ya cikin su? Yana cikin su ko? To shine wa kullu lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. To da wannan sai suka ce shedan ma mala'iki ne. To kaga in ka ce shedan mala'iki ne, kenan mala'iku suna sabo. Don me? Don ya saba. Sai malam ce wa hadha aidan lam yuttafaq alai, ce mashi dan mala'iki ba yi ittifaqi a kansa ba. Balil aktharu yanfuna dhalik, mafi yawancin malamai suna kore wannan. Wa annahu abul jin, shi dai baban aljannu ne, kama anna Adamu abul ins, kaman yanda annabi Adam baban mutane ne, su kuma mala'iku ba su da uwa ba su da uba. Wa huwa qaulul Hasan, wannan ita ce fassara al-Hasan al-Basri wa Qatada wa Ibn Zaid da Ibn Zaid. Wa qala Shahr ibn Hawshab kana min al.